Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shaidu sun ce harin makami mai linzami da Isra'ila ta kai ya lalata sashen bayar da kulawa ta musamman asibiti ɗaya tilo da ke aiki a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta kaɗu da yadda hare-haren dakarun RSF suka halaka gwamman farar hula a yammacin Sudan. Daga Katsina a Najeriya na cewa sojoji sun halaka 'yan bindiga da dama, ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP.
Ga bayanan da suka zo mana, gaskiya sun fi mutum 100, har da wani mataimakin kwamandan shi ISWAP wanda ake ce mashi Gwaska.
Masana na ci gaba da tsokaci game da zagayen farko na tattaunawar Amurka da Iran game da shirin makaman nukiliya.
Ana ganin kamar mataki ne watakil wanda zai ba da mafita, saboda da dukkan ɓangarorin guda biyu suna kan wata turjiya wacce take nuna abin ba zai yiwu ba.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti ɗaya tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka naɗa ya nuna wata na ci hayaƙi kuma ya turnike sama. Wani ɗan jarida a birnin ya ce dakarun IDF sun kira wani likita ta waya inda suka ba su umarnin ficewa daga harabar asibitin cikin minti 20. Bidiyon ya nuna marasa lafiya da waɗanda suka ji rauni yayin da suke ficewa daga asibitin. An ga gwamman Falasɗinawa suna tserewa daga wurin da suke samun mafaka. Hamas ta kira harin a matsayin mummunan laifi, sai dai Isra'ila bata ce uffan ba a kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ankarar da ita a baya-bayan nan game da kisan sama da farar hula 100 har da ma'aikatan agaji tara a jihar Darfur da ke Sudan sakamakon har-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati suka kai. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce kisan da aka yi a El Fasher da sansanoni biyu na alamta ta'azzarar munanan hare-hare kan mutanen da suka ɗaiɗaita da kuma jami'an agaji.
The RSF has denied that it committed atrocities in the
Wakilin BBC ya ce RSF ta musanta aikata miyagun ayyuka a sansanin Zamzam. Ƙungiyar agaji ta Charity Relief ta tabbatar da mutuwar ma'aikatan ta tara. Wani fitaccen ɗan tsere a Sudan, Abubakar Kaki, yana daga cikin mutanen da aka kashe a farmakin da RSF ta kai gidansa da ke El Fasher. Amurka ta yi wa China rangwame na farko a yaƙin kasuwanci da ke ta'azzara a tsakanin ƙasashen ta hanyar tsame wasu kayayyakin latironi daga harajin da shugaba Trump ya kira na ramuwar gayya. Sanarwar da hukumar kwastam da kare iyakokin Amurka ta yi na nuna cewa kayayyakin da matakin ya shafa sun hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da wasu kayan waya da ake shigar da su Amurka daga China. An tsame su daga harajin fiye da kashi 100. Kamfanonin fasaha kamar Apple da Samsung na kera galibin kayayyakinsu ne a China, kuma an yi fargabar cewa harajin na iya janyo karuwar farashi ga Amurkawa masu amfani da kayayyakin.
What we are seeing is a policy that is aimed at onshoring.
Wakiliyar BBC ta ce abin da muke gani shine tsarin tabbatar da cewa an kera kayayyakin da Amurkawa ke siya a Amurka. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ana ci gaba da kirgen ƙuri'u a zaɓen shugaban Gabon da aka gudanar. Wannan ne karan farko da aka yi zaɓe tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki shekara 2 da suka gabata, bayan da suka hamɓarar da iyalin Bongo da suka shafe fiye da rabin ƙarni suna mulki. Bayanai na cewa mutane sun fita zaɓen sosai, kusan kashi 87 cikin 100. Janar ɗin da ya jagoranci juyin mulkin ne mutumin da ake tunanin zai lashe zaɓen. Karawarsa kuma shine tsohon firaministan ƙasar da aka tilastawa yin murabus. Wani sabon bincike ya gano cewa fiye da yara miliyan 3 a faɗin duniya sun mutu a shekarar 2022 sakamakon bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magunguna, galibi a Afirka da kudu maso gabashin Asiya. Bijirewa tasirin magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi a yanzu ɗaya ne daga cikin manyan barazana a ɓangaren kiwon lafiya a duniya. Kuma hakan na faruwa ne idan babu ƙwayar magani da ke tasiri kan ƙwayoyin cuta.
The report's authors also point to the danger posed by the
A cewar wakilin BBC, masu binciken sun kuma bayyana irin illolin da ke tattare da yawan shan magungunan kashe ƙwayoyin cuta da ya kamata a ce ana amfani da su a matsayin zaɓi na ƙarshe. Faɗar wato a masu.
Binciken idan ƙwayoyin cuta suka daina jin magani, za a samu ƙarancin hanyoyin magance ƙwayoyin cutar da suka bijirewa tasirin magunguna. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyon da masu fafutuka suka ɗauka ya nuna wuta na ci, hayaki kuma ya tunriƙe sama. Gagarin bayani a rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A cewar wani ɗan jarida da ke aiki a asibitin, ya ce wani sojan Isra'ila ya kira wani likita da ke aiki a sashen bayar da agajin gaggawa, yana umartarsa da ya gaggauta ficewa daga asibitin tare da marasa lafiya da waɗanda suka rasa matsugunansu su koma wani waje mara haɗari. Haka kuma ya ce sojan ya shaidawa likitan cewar mintuna 20 suke da shi wajen yin hakan. Wani bidiyo da masu fafutuka suka ɗauka ya dai nuna yadda ake fitar da marasa lafiya da waɗanda suka samu raunuka daga asibitin ba tare da sun san me ke faruwa ba. An kuma ga wasu Falasɗinawa, ciki har da mata da yara, na tserewa daga wani sashe na asibitin cikin sauri. Asibitin Al'ahali dai ya kasance ƙaramar cibiyar lafiya gabanin a fara yaƙi a Gaza, amma yanzu ya kasance asibiti ɗaya tilo da yanzu yake aiki a birnin na Gaza, bayan da aka lalata cibiyar lafiya ta Al-Shifa da wasu asibitoci da ke arewacin Gaza. Wata sanarwa da ofishin yada labarai na Hamas ya fitar ya bayyana harin a matsayin mummunan laifi, yana mai cewa abin da Isra'ilan ke aikatawa, kai hari asibitin Al'ahali da ya zama gida ga ɗaruruwan marasa lafiya da ma'aikatan lafiya, babban laifi ne kuma abin Allah wadai ne.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To an kammala tattaunawar da aka fara a jiya Asabar kan batun nukiliyar Iran tsakanin ƙasar ta Iran da Amurka a ƙasar Oman. Ƙasashen biyu sun bayyana cewa akwai alamar haske bayan tattaunawar wadda aka yi domin samar da yarjejeniya kan dakatar da shirin Iran na samar da nukiliya. Kan haka ne na tuntuɓi Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai, ga kuma yadda yake kallon tattaunawar.
Ana sa ran kamar yadda ɓangarorin guda biyu suka ce watakila ran Asabar za a ɗora. Amma kasancewar ma har an sun yadda za su tattauna ɗin, ana ganin kamar mataki ne watakil wanda zai ba da haske a mafita, saboda da dukkan ɓangarorin guda biyu suna kan wata turjiya ta cewa wacce take nuna abin ba zai yiwu ba. Domin na farko dai misali, ita Iran da tana ganin cewa ba za ta taɓa yadda ta zo ta ƙara tattauna abin da dama ta tattauna a kansa kuma an yi yarjejeniya a kai ba. Amma Donald Trump tun wancan zuwan nasa ya zo ya ruguza yarjejeniyar wanda ta zama ba ta yi tasiri ba. Sannan ta zo ta yadda za ta tattauna, amma da sharaɗin cewa sai an yi doka a majalisar Amurka wacce za ta hana gwamnati ruguza wannan yarjejeniyar. To ita ma dai wannan buƙatar ba ta samu ba. Aka zo kuma maganar tattaunawa da ta bayan fage ta hanyar amfani da 'yan tsakiya. Shi ma da Iran ta ce ba za ta yadda ta tattauna kai tsaye ba. To shi ma dai a ƙarshe yanzu ta yadda.
To ko da alamun yiwuwar samun wata maslaha a wannan tattaunawa?
Zuwa a yanzu akwai wahala, saboda matakan da Donald Trump yake magana a kai matakai ne wanda su Iran sun ce ba su yadda da shi ba. Shine dole ba a yadda Iran ta yi wani abu da ya shafi makamin nukiliya ba, ko da da sunan cewa wai amfani za ta yi da shi saboda dalilai kamar na ba da wutar lantarki ko makamantansu. Wanda ita kuma Iran tana ganin wannan hakki ne a kanta wanda ba dokar duniya da ta haramta mata. Sannan daga cikin abubuwan shine Donald Trump yana ganin dole wannan yarjejeniyar a yi amfani da sauran misali makaman ƙasar Iran masu dogon zango irin na ballistic missiles. Dole su ma a sa su ta yadda za a takaita wa ƙasar samar da kuma ajiye irin waɗannan. Wanda shi ma ta ce baya cikin waccan tattaunawar da aka ruguza. Sannan Donald Trump ya kawo dai wasu sharaɗai waɗanda ba sa cikin waccan tattaunawar wacce ya ruguza, wanda su kuma Iran suna ganin cewa komai sai ana tattauna irin waccan.
Idan har kamar a samu maslaha ba, me kake jin zai biyo baya?
To akwai barazana gaskiya, saboda Amurka tana amfani da barazanar cewa za ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwan koda da ƙarfin tuwo ne, kuma hakan yana nuna kamar akwai alamun gaskiya ko kuma ƙoƙarin yin hakan a zahiri, don aka yi la'akari da Tun satattaki da suka wuce wannan yankin yake fuskantar ƙaruwar shigowar manya-manyan makamai da jiragen ruwa masu ɗaukan jiragen yaƙi na Amurka da shirye-shirye na yaƙi a dukkan cibiyoyin soja da suke yankin Gabas Tsakiya, ta wajejen kamar a ce babban sansanin su na Gabas Tsakiya da yake Qatar, ko kuma wanda yake a kan kogunan kogin Indiya da ƙasashen da suke yankin. Wajen kusan sati 4 zuwa sati 5 da suka wuce, a ƙarin shigowar irin waɗannan jiragen masu ɗaukan jiragen sama da manyan jiragen sama da ba a ganin su sai duk lokacin da Amurka take ƙoƙarin yin yaƙi. To wannan shi ne yake ba da kamar barazana.
Muhammad Kadam Sadiq Isa mai sharhi kan al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya da ke zaune a birnin Dubai. To rahotanni daga jihar Katsina a Najeriya sun ce sojojin ƙasar sun halaka 'yan bindiga fiye da 100, ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP wanda aka fi sani da sunan Gwaska, tare da lalata makamai masu ɗimbin yawa. Hakan dai na zuwa ne sakamakon wasu hare-hare da dakarun Najeriya suka kai ta ƙasa da sama a wasu dazuka da 'yan bindigan suka kakkafa sansanoni a sassan jihar. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikin yadda Allah, dakaranmu na soja na ƙasa da na sama sun yi operation a dajin Mununu, Malali da Zango da ɓangaren Ɗan Sabo da ɓangaren kuma Ruwan Godiya da Jeka Arera. A waɗannan dazukan suna ƙaramar hukumar Kankara da kuma ƙaramar hukumar Mutuwa. To cikin yadda Allah an halaka 'yan ta'addan nan da suka damu ɓangaren Kankara, Faskari, Bakori, Malumfashi, Kafur da kuma wani ɓangare na Ɗanja.
To har su nawa aka halaka a wannan samame?
Ga bayanan da suka zo mana, gaskiya sun fi mutum 100. A nan ciki ma muka yi sa'a ma har da wani mataimakin kwamandan shi ISWAP wanda ake ce mashi Gwaska. Shi kwamandan ISWAP ɗin sunan shi Malam, daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya taso daga wani gari da ake ce mashi Makera, ƙarƙashin Ɗan Alkima Ward da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Sun tashi daga wannan garin Makera sun koma cikin dajin Mununu. To wannan artabu da suka yi da jami'an tsaron sojojin ƙasa da sojojin sama ya sa aka hallaka mutum biyar cikin ISWAP ɗin. Ɗaya daga cikin su ya shi ne wannan Gwaska ɗin, wanda shi ne mataimakin shi Malam shugaban ISWAP ɗin wanda suke addaban mutane a jihar Katsina.
Amma ya aka aka tantance adadin waɗannan 'yan bindiga da aka ce an kashe?
To ai kamar da aka sani da yaƙi ake cikin daji tsakanin a sojojin yaƙi da sauran dakarai da su ɓarayin nan. Ga al'adar su, idan aka kashe masu nasu, waɗanda suka rayu suna zuwa su zo su ɗauke su. To mu kuma hanyar da muke samun labari shine idan aka gama yaƙin, akwai mutanenmu da suke jewa cikin hikima su je su riƙa diba mana gawaki, ya ake suke ɗauke gawaki, gawaki nawa suke ɗauke, amma suna nawa suke zuwa suna ɗaukar gawan, ko mashina nawa suka je wajen yaƙin, mashina nawa suka dawo suka biyo kan hanya da gudu suka koma ɓangaren da suke ciki. To haka nan ne ake ƙirga, saboda al'adar su mashin zaka ga ɗauki ɓarawo uku da bindigogi. Saboda idan kamar mashin 30 ya tafi, aka ga mashin guda uku suka dawo, to in kai magana kaga 30 so uku, kana magana mutum 90 kenan. Saboda haka idan mashin uku ya dawo, kana magana mutum tara, to za ka cire mutum 90 cikin mutum tara. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da muke samu ko mutane nawa aka kashe. Kuma za a ga suna kwasa gawa, suna zuwa suna yin rami suna sa su nan ma, kuma rahoto na zai mana. So abinda rahoto zai mana, mutanen da aka kashe sun yi mutum 100.
Waɗanne matakai kuke ƙoƙarin bi don ganin irin wannan nasara da kuke batun an samu ta ɗore?
Ai kamar yadda muke bayani, kamar yadda shi kuma mai girma gwamna ke bayani, mu tsaye muke, mu ba matakin da muka ɗauka shine yaƙi da mutanen nan har sai sun ce ba su yi. Wanda ya ce ya bar sata za mu bar shi ya ci gaba da shi, amma wanda ya ce zai sata za mu ci gaba da yaƙi shi ba daga ƙaho wannan in Allah yarda.
Ta yiwu yadda kuke wannan ƙoƙari na ganin kun murƙushe wannan matsala ta tsaro, haka su ma 'yan bindigan suna nasu shirin.
Mu mun lashe takobi, ba gudu ba ja da baya, sai in Allah da mun samu zaman lafiya. Saboda mutanen nan faɗa suke, mu ma za mu ci gaba da faɗa da su. Saboda haka idan suka ce za a ci gaba dai, ba inda za a ɗaga ƙawa kan wannan abu insha Allah.
Dr. Nasiru, wato Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina kenan. To a Katsinan da kuma Yamai a Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 16.
Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon fili na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
Jama'a Assalamu alaikum.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba, labari na farko da za mu fara a cikin shirin nan na wannan makon a gida Najeriya ne.
To me ya faru?
Labarin wata mata ce da ake kira Gold Ike.
To yar ina kenan, a wani jiha?
Kuma shahararriya ce a shafin TikTok domin tana amfani da shafin na TikTok tana nuna yadda take kasuwancinta na yin garin rogo.
To ta shahara ke da wajen kasuwancin garin rogo.
Eh, har tana da Eh, an santa da irin wato abin da ke kira handle na Everyday with Gold.
To fa. Eh.
Eh, to shi
Dama ka san yawanci mutane haka sukan fito idan suna sai da wani abu suna so su yi fice kuma su riƙa tallan kayayyakin su, sukan samu handle irin wannan domin tallata kayayyakin su. To ita nata garin rogo ne.
Garin rogo ne. To ba shi ne abin ma al'ajabin ba.
Eh.
Kwanan nan sai wannan matar ta shirya ƙasitaccen biki.
Akan garin rogo ko me?
A'a, ta shirya ƙasitaccen biki ne kan kafa tarihi.
To fa na me?
Tarihin cewa ita ce mace ta farko da ta fara shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Gaskiya na babban tarihi ne. Wato zuwa ta shiga jirgin sama ne ta shirya kasaitaccen biki.
Biki, Eh.
Ta yi fice.
Kwarai kuwa, an ganta a bidiyo daban-daban tana raba mutane shinkafa ko da faduka jollof rice da farar shinkafa da sauran nau'ukan abincin ga duk wanda ya zo bikin nan nata.
Ila da sana masu kaji.
Kwarai da gaske.
Saboda kawai murnar bikin ita ce ta fara shiga jirgin sama.
Kwarai. Kwarai, kuma har da yin irin babban allon nan da ake kira bana kenan.
Eh, aka zana ta.
A da hotunta da hoton jirgin da ta shiga. Ga ta a gaban jirgi kuma kin ganta nan.
To mu gani. Allah sarki, ga ta a gaban jirgi kan gaskiya ta kafa babban tarihi a ƙauyensu.
Ga wannan bana ɗin nan.
Ga ta nan ta riƙe gaskiya gashi nan.
Eh, an rubuta "The first woman to enter aeroplane in my community."
Who Wannan iko da wannan shi wannan babban tarihi ne gaskiya a rayuwarta da masu al'ummar garin nata.
Ke gani? To shi ne to kiga abin da kai kare na ka ɗauka ba komai ba.
Shi wani babban abu ne a wurin shi.
To wani babban abincin nasara ne a rayuwar wani.
A'a sosai sosai, kamar gaskiya ai babban fice ne. Tunda ba mamaki sai dai ba ma lalle suna ganin jirgin saman yana wucewa ta ƙauyensu ba.
Kwarai da gaske.
To kuma sai dai su ji labari ko su gani, to yau kuma gashi ɗan garin ta shiga, ai ta idar kenan.
Ɗan garin ta shiga jirgi har ta shirya biki ƙwarai da gaske.
Har ta shiga.
To ke ji dai labarin ita Gold Ike.
Eh, to gaskiya kam.
To shine ma wasu masu sharhi suke cewa ba mamaki wannan ya kasance mata wani mabuɗin misali samun wani rabo babba misali. Suna ganin kamar watakila ma kamfanin jirgin domin ta saka jirgin kuma ta sa alamarsa an ga kowane kamfani ne za su ga cewa ya mata talla kuma za su iya kiranta kila su ba ta eh, su riƙa ba ta tikiti ko su ba ta wata kwantiragi ko wani abu haka.
Na kamfani ne, eh. Ko su bata kawai tikiti. Ko yaushe tana son shiga ta ɗan shiga. Gaskiya, gaskiya ne wannan kam.
Ke ji tarihin da ita Gold Ike ta kafa kuma da take jawabi sai ta ce to tana gode ma kowa da kowa wanda ya zo domin taya ta murnar wannan tarihi da ta kafa.
Ai gaskiya. Gaskiya.
Kuma take cewa ba abu ne mai sauƙi ba kafa wannan tarihin na zamowa ta farko da ta shiga jirgin sama a garinsu.
Do gaskiya ne gaskiya. Gaskiya kan ta kafa babban tarihi. Kai. To har nan ma abu ne labari ne da ya shafi mata.
Mm.
To amma shi wannan ba na kafa tarihi ba ne. To shi ma dai kafa tarihin ne.
To.
Domin a karon farko ne aka samu wata 'yar baiwa wadda ta zamo jaririya ta farko da aka haifa a Birtaniya bayan an baiwa mahaifiyarta gudunmuwar mahaifa.
Mm. Mm. To.
Wato ita mahaifiyar wannan jaririya mai suna Grace Davidson, shekarunta 36, to tun farko dama an haife ta ne babu mahaifa.
Mm. To.
Irin tana zaune irin tana damuwa, tana da 'yar uwa Ami.
Mm.
Ita ta an haife ta da mahaifa kuma ita ta haihu.
Mm.
To ita 'ya'yanta huɗu ta.
‘Ya'ya nawa? Mm.
To shine suka yi magana ita Grace ɗin da mijinta Angus, a Scotland suke.
Mm.
Sai suka dawo London inda uwata ta suke, a nan aka yi wannan dashen mahaifan.
Eh. Eh.
To uwata ta sai tana so ita ma uwata ta haihu. Hakan ne sai aka samu likitoci kuma suka ce to za su gwada a nan London kenan. A shekarar 2023 ne ita uwata ta Amy ɗin ta bata Aka mahaifarta.
Mm. Ta yadda aka cire mahaifarta.
Ita ta gama. Yadda aka cire wata ita ma ta haihu.
A sa ma 'yar uwarta.
Ita tunda ta haihu to ta gama, to bari ma ta ba yarta.
Allah sarki.
Kuma likitoci suka ce hakan zai yiwu.
Dama akan ce Dan uwa rabin jiki.
Rabin jiki kuma a shekarar 2023 aka yi wannan da shi.
Eh.
Kuma ikon Allah a bana a shekarar nan ta haifi diyarta, amma an ce nauyin ta bai fi kilo 2 ba.
Amma dai ta haifa.
Ta haifa. Kuma sannan ta da saboda kara na jin daɗin abin da 'yar uwarsu ta musu, sai aka sa sunan jariri da sunan 'yar uwarta ta ba ta mahaifa, wato Amy, aka mata takwara.
Eh. Ta ba ta aron mahaifa, Allah sarki.
Ka san kuma ita wannan ita Grace ɗin, ko da aka bata aka sanya mata mahaifan nan, ta kasance tana shan magunguna saboda kada jikinta kamar ya ki amsar mahaifar. Amma magunguna ta tsaya har ta samu cikin.
Ikon Allah.
To yanzu ma za ta ci gaba da shan magunguna ta maza mata kuma samun ciki kafin ta samu ta haihu, ko da biyu ne, ta ce in ta haifi na biyu kuma to za ta ja cire mahaifar ta da shan magani saboda jikinta zai iya a kuma A sai dai a jefar kuma yi kuma ya da ita ma ta riga ta haifi nata.
To za a maida wa 'yar uwan ne ko dai za a jefar ne? Ikon Inda ranka ka sha kallo.
To wannan abu kenan, wannan abu irin ya sa su kansu likitocin da suka yi wannan aiki su ma sun ji daɗi, tunda karan farko suka yi wannan aikin sun ce za su ci gaba da irin wannan abubuwa, kuma su ma suna alfahari da wannan abu da suka yi, da kuma an haifi yarinya ga ta nan lafiyayya jaririya. Ka ganta na likitoci, ka san likitoci, ka ga likitocin da suka haɗu aka mata wannan, har da su malaman jinyar nurses kenan, ka gansu nan Dandazo kenan, ana ta murna Ga ta nan ta rungume 'yar jaririyarta.
Wai, dandazo. Ai, an kai 10. Ita ma ta wage baki.
Ta wage baki.
Su ma likitocin sai murna suke.
Sai murna. To ai saboda sun yi abu yayi nasara.
Ka san idan likita yayi aiki ya samu Eh, Kwarai da gaske.
Yayi nasara yau ba wanda ya kai shi murna. Na kuma kaga ga tana ita da jaririyar ta.
'Yar ta ɗan rungume, eh.
To a kaga wannan hoton ma a lokacin da aka ciro jaririyar ne Amy ɗin.
Eh, ga ta nan kuwa.
Kaga diga jikinta ma da jini.
Ga jini nan a jikinta kuwa.
To kaga ikon Allah kenan. To wannan labarin kenan.
To Aisha, ina ganin daga Burtaniya bari mu je ƙasar Thailand shi ma
To fa. To fa.
labarin wata mata ne.
To fa.
Wata mata ce ita ma uwar wasu yara biyu.
To.
To ita wannan labarin ta labari ne na dare ɗaya Allah kan yi bature.
Bature. To arziki suka samu.
Ita wannan matar aikinta sharan titi.
Allah sarki.
Sharar titi a birnin Bangkok na ƙasar Thailand.
Tana tallafawa 'ya'yanta.
Eh, shekarunta 28. Sunanta Nopajit Sombuna Set. Amma an fi saninta da Min.
Eh, wannan dogon suna.
Kwarai da gaske. To ita aikinta kamar yadda na ce sharar titi ne. To amma kuma kyakkyawa ce.
Allah sarki.
To sai wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto ɗan ƙasar Rasha mai suna Semyon Reshikov ya je can birnin Bangkok aiki. To da ya ganta sai kawai wannan kyawun ta ya birge shi cewa "Ah, ga kyakkyawar mace amma Sai ya koma daga gefe ya yi ta ɗaukar ta hotuna, ya yi ta ɗaukar ta hotuna ta fuskoki daban-daban.
Tana sharar titi. Allah sarki. Ah, bata sani ba ma.
Bata sani ba tana aikinta. To sai da aka ya ƙare sai ya zo sai ya nuna mata.
Allah sarki.
Yake ce mata ya yaba da kyawunta. Shi yasa ya ɗauki hotonta kuma gashi.
Allah ya nuna mata.
Ita ma ta ce ta gode.
Allah sarki.
Sai ya ɗauki hotunan nan sai ya sa a shafinsa na TikTok.
Sada zumunta.
Kafin ka ce kobo kawai sai hotuna suke ta waɗari mutane suke aka yi ta son hotunan ana tutturawa, Abin da hotuna da suka yi farin jini haka.
Aka ta zagaya su, Allah. Kowa dai ana mutane. Allah sarki.
To sai can wani shahararren shagon kwalliya da ya ga waɗannan hotunan sai ya gayyaci wannan matar.
Ba mamaki saboda kyawun nata.
Saboda kyawunta. Ya ɗauke ta zai dan as model kamar madubin dubawa kenan.
Ta kamfanin Tana mai tallan kayan shi.
Eh, don ta mai talla abin da za a yi mata kwalliya da kayan kwalliyar shagon sai a ɗauke ta hoto.
Ana biyan. Buganta?
Kin ganta nan ga ta nan a cikin uniform ɗinta na
Allah kayan shara Allah ake kyawa ce gaskiya.
Nan kuma ga ta nan an mata
Kuma ma da ƙuruciyar ta kaga yarinya ce ma.
An yi mata kwalliya ɗin.
Allah sarki.
Ga ta nan.
Akwai bambanci kakanta da ya hulata da waye da waye nan kuma gatan nan ta sha ado.
Kwarai da gaske. Bayan da shi wannan kamfanin ya ci gaba da wannan harkar da ita tana tallata mishi kayan shi.
Tana tallata mishi kayan shi yana biyan ta.
Sai gashi har da masu shirya fina-finai kawai sun zo suna neman ta su saka ta a cikin Kwarai da gaske.
To fa. Neman ta. Ta zama jaruma.
Kafin ki ce kobo kamfanoni daban-daban masu son tallace-tallace masu son fina-finai, ana ta gayyatar ta kawai tana ta samun kwangiloli.
Ana ta gayyatar ta. Allah wannan shine dare ɗaya Allah ture.
Sai kawai wannan mai sharar hanya sai ga ta yanzu ta kuɗance ta koma babbar mai kuɗi a birnin Bangkok ta kuma zama shahararriya, wato abin da ake ce ma celebrity.
Alhamdulillah. Allah sarki. Allah
To kuma duk lokacin da ma take ta fara samun waɗannan ayyukan bata bar aikinta na shara ba.
Bata bar shara ba?
To sai kwanan nan dai Da wasu kamfanonin da suka zo abin ya mata yawa.
Yawa ta bar shara.
To lokacin nan ne ta ba da sanarwar cewa yanzu ita za ta daina aikin sharar titi ta mai da hankali akan sabuwar sana'a da ta samu ta zama model kenan ko?
Ta daina shara. Allah sarki. Allah sarki, ai ka san alkawari ne irin wannan.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Shine waɗanda ke jaridar da ta kawo wannan labarin kamar take ɗan waiwaye akan wasu mutane da suka samu irin wannan ɗaukaka ta farar ɗaya.
Ɗaukaka.
Sun kawo har da wani ɗan Najeriya da ake ce ma Ali Olakunmi, wani wanda da a da yake kwana a ƙarƙashin gada a Najeriya, amma daga baya ya koma shi ma shahararren mutum ta irin wannan hanya.
To. Mm. Mm.
Haka ma sun kawo labarin wata mai suna Malisha Harwa wadda 'yar Indiya ce amma tana zaune irin unguwan nan ta marasa galihu da ake ce slum.
Mm, mm, mm,
To kuma daga baya haɗuwarta da wani mai shirya fim na America sai sai ta yi fice, rayuwar ta canza, ita ma ta zama mai arziki.
mm. Ta yi fice. Mm, mm, mm.
Haka ma akwai wata Rita Gaviola, ita kuma yarinya ce da ke bara a titi a ƙasar Philippines.
Ayya. Allah sarki.
Daga baya kuma ita ma sakamakon ɗaukar hoton da tana bara aka sa a shafin intanet, ita ma sai daga baya ta zamo wata fitacciya a duniya kuma mai arziki.
Fitacciya. Mm. Allah haka Allah yake ikonsa.
Kwarai da gaske. Na san kunan Najeriya akwai wata mai sarar da zogale da wani mawaƙi ya yi mawaƙa ita ma, eh, ƙwarai, Fatima mai zogale kuwa.
Wani mata waƙa Rarara ne, Fatima mai zogale. Ya mata waƙa.
Eh, eh,
Fatima mai zogale waƙa ku ta yi fice kuma ta shahara.
eh, na kuma na ga a kwanaki na ga wani bidiyo har ta buɗe wani babban shago na sayar da kayan tufafin sawa ne da takalma da sauransu.
Fatima mai zogale ta shahara. Masha Allah, daga zogale an koma sai da tufafi, haka ne gaskiya.
Eh, ita ma kuma na san albarkacin wannan waƙar ne da aka yi mata.
A wannan waƙa ne da sa ya ta fice gaskiya. To Haruna, labarin mu na ƙarshe shine labarin ne daga ƙasar India.
To,
To wani labari dai sai dai kaɗan yi haƙuri saboda labari dai to akwai me zan ce ne, wato wani ɓarawo ne mai suna Deepak a ɗan shekaru 27, kaga matashi ne, kaga ko shi na da wata baiwa.
haka. Mm, mm,
A duk lokacin da ya je na jin kashi to zai yi shi.
mm. Zai iya yi ko da duk lokacin da yake son ya yi.
To da ke kawai yana so ya yi shi kawai zai yi shi.
To, eh, kuma gashi ɓarawo.
Shi kaga baiwa ce wani ba kowa ba. Gashi kuma ɓarawo, to abin da yake idan je ya sata aka biyo shi sai ya tsuguna sai ya kashi.
Eh, mm. To fa.
Ya kashi sai ya ɗibi kashin na sai ya riƙa watsa wanda suka biyo shi 'yan sandan.
Sai su koma.
To wannan yana ne yasa aka kasa kama shi, ya gagara a kama shi. Kaga ya samu abu.
Kowa bai son a yi mai wanka da kashi.
To ai wa zai so. To ga muka 'yan sanda a Delhi na babban birnin su suka rasa yadda za su da wannan barawa, sai daga baya ana ta tattaunawa tattaunawa to aka gano a yanzu dai an kama shi ba da su 'yan sandan suka zauna suka samar da wani kaya da za su ƙarfe jikinsu, suka shiri sosai har da irin safar hannu, eh, saboda
Mm, eh, mm, mm. Suka yi shiri, suka yi mai shiri. Safar hannu, hand gloves. Eh.
ko da irin an yawun lokaci za su iya tarewa da at least da an sun kare kansu, dama rashin kariya ne yasa sai ta gudu ana tsira.
Eh, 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 eh. Eh, kana gurin ya lafta ma cikin baki.
To amma yanzu sun samo irin kayan da za su ke rufe jikinsu tas jikinsu ba.
Eh, dubu ta cika kenan.
Dubu ta cika. To haka ne aka kama Mr. Deepak. Haka ne suka bi shi yana ta wulan kashin nashi aka can shi aka kama shi.
Eh, haka suka tarbo shi. Kai jama'a. Shi ne nake gani a hoto nan.
A wurin 'yan sanda. Kaga shi ga 'yan sandan guda biyu sun riƙe shi sun sha wahala.
Eh, gashi nan kuwa 'yan sanda, 'yan sanda riɗa-riɗa ga su sun riƙe shi a tsakani, kowa ya riƙe hannunsu.
Ai ya ba su wahala ne ya ba su.
Ba su ma saka masa hankof ba.
Ina ai sun riƙe shi, wannan ya riƙe shi, wannan ya riƙe shi.
Mm. Amma a nan kila sun cire waɗannan kayan na kariya daga kashi.
A dama sun cire a nan kaga da su da kayan uniform ɗin su ne.
To kamar da kika ce dai, da wannan labarin za mu rufe shirin na wannan makon. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Tuma da a shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa, daga ciki akwai babban labarinmu mai ayyana Hausa a matsayin harshen al'umma a Nijar ke nufi. Akwai kuma yadda muka ceto yara 23 da ake shirin siyar da su a Abuja, in ji 'yan sanda. Akwai labarin wasanni, Madrid na shirin sakarwa Modric marar barin ƙungiyar. Akwai waiwaye har-haren jihar Plateau da fargabar dawowar Boko Haram. Sai kuma dalilin da ya sa Trump bai kakaba wa Rasha sabon haraji ba. Akwai duk wata haɗaka da nufin kawar da APC ba za ta yi tasiri ba, in ji Ganduje. Sannan jagoran juyin mulkin soji na son zama sabon zababben shugaban Gabon. Tun yana ƙarami burinsa shine ya yi fice, in ji mahaifin Elon Musk. Masauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti.
Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu da ku a cikin shirinmu na hantsi nan da minti 30.